Al'ummar ƙasar Nijar sun tashi cikin wani ibtila'i na ɗaukewar wutar lantarki da ma jin ƙaran harbe-harbe har ma da abubuwan fashewa a filin tashi da saukan jiragen sama na babban birnin ƙasar Niamey.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zanga-zanga hakan ga da dare cikin halbe halbe.
Tsaya, tsaya, ishu, ishu.
Ah, ana halbe halbe mutane su ta zanga-zanga.
Ishu.
Na hasbunallahi kaga wani.
Wai, wai, wai.
Wajen gidanmu.
Wallahi.
Ya billahi.
Wallahi wajen mu la ilaha illa.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsohon ɗan tawaye Idris Madaki da ya taɓa ɗaukar makamai domin yaƙar gwamnatin Nijar ɗin, wanda daga bisani ya tuba kuma yake ba wa gwamnatin ƙasar haɗin kai domin daƙile dukkan wasu miyagun lamura da za su faru da ƙasar, ma ya tabbatar da faruwar wannan lamari.
Al'ummar mu na jihar Yamai, kamar da kun ka sani, har yanzu dai ba mu da tabbacin abin da ke wakana, amma ana nan ana halba bindigogi cikin Yamai. Nan muna fata al'umma ku tashi tsaye, mu san da kuma ya kamata mu ba ƙasar mu kariya da shugabannin mu. Har yanzu dai ba mu san abin da ke wakana ba, amma muna neman al'umma da su sani akwai halbe-halbe da ake na ake yi. Allah ya kare mu na ƙasar mu, ya kare mu da shugabannin mu, shi dai za mu cewa insha Allah.
Hey, Kwasimban. Hey, Kwasimban.
Idan ku bi har yanzu ku yi bacci ba, alhamdulillah, situation a Niamey ta kwanta. Sojawanmu sun cimma wutan da 'yan ta'adda suka nemi su tada, musamman ma a yanzu lokacin da kowa yake yada ƙarshe-ƙarshe, kowa yake yada labarin da ya ga dama, har ga wanda suke anguwan aeroport king, kowanne yana ba da labari kamar yadda shi yake gani ko kuma kamar yadda ya gane. To mu kiyaye, mu kiyaye abin da muke yadawa, musamman muke saurara, musamman muke cewa hukuma za ta hiddo mana bayanai. Ga wanda kuke Niamey, wai mun ga wasu suna cewa yanzu ku hito ku je bisa hanyoyi a kare ƙasa. Wannan tunani ne mai kyau, amma 'yan ta'adda déjà an cin musu. Yanzu wasunsu sun gudu suna neman su je su ɓoye a wani wurare. Idan 'yan ƙasa suka hito soto a wannan anguwan wajejen Escadrille ko kuma a Turkin aeroport, 'yan ta'adda suna iya ɓoyewa cikin 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa, kowa ya zamna gidan shi, ku bar sojawa su yi aikinsu au moins a cikin wannan daren. Daga baya za a yi maganan tsaron ƙasa, za a yi maganan yadda 'yan ƙasa zan mu dole mu kama ma ƙasa. Kuma wannan tunanin ta nutsu da ya kamata CNSP su yi na cewa fa tsaron nan dole mu tashi da su da mu 'yan ƙasan, dole mu tashi. Alhamdulillah, situation sous contrôle a Niamey. In mun tashi mun ƙara jin babban bayani. 'Yan ƙasa da kuke wajen ƙasa, hankalinku ya kwanta. Wanda kuke Niamey, hankalinku ya kwanta.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a filin tashi da saukar jiragen sama na babban birnin ƙasar Nijar ɗin Niamey, wanda daga bisani za mu tattaro muku cikakkun rahotanni game da asalin abin da ya faru.